A wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 20 ko da 1 ga watan Shawwal, haka ne ko, a wannan shekara ta 1419 bayan jiran Manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda in ban manta ba shine yammaci na 7 da watan 1, watan 2 shi ne kenan da watan 2 a wannan shekara ta 1999. Idan ba manta ba, a wancan lokaci mun tsaya ƙarshen babin da yake magana game da sallar Juma'a. Yau kuma za mu tashi farkon babu salatul khawf. Za mu tashi farkon babu salatul khawf. Wannan shine darasi na 37 ko da 8? Bakwai da takwas, na manta. Darasi na 37, babu salatul khawf. Wannan babu ne da yake magana dangane da sallar tsoro. Babu salatul khawf, babu ne da yake magana dangane da sallar tsoro. Abin da ake nufi da sallar tsoro, wato wani yanayi ne na sallah wanda ya sha bamban da sallah ta yau da gobe. Kaifiya ce ta wanzar da sallah wadda ta sha bamban da sallar yau da gobe. Abin da ya haifar da ita shi ne tsoro. Musulmai sun fita za su yaƙi tsakaninsu da kafirai. Ba a riga an fara yaƙi ba, ko an riga an fara, da kuma lokacin sallah yayi. Babu hali kafirai su ba mu dama mu yi sallah yadda muka saba yi. Babu hali kuma da zai mutum yaki ya mantar da mu sallah mu ci mutum ko da bayan lokaci ma ya kaza ba zai yi ba. Dole a yi sallah. To a wani hali za a yi shi ne wannan babin zai magana. Amma ita ko sai ta sallar tsoro tana da asali a Qur'anance, tana da asali a hadisance. Ubangiji ta ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Wannan shine dalilin wannan sallah ta tsoro a cikin Qur'ani. Da kuma faɗin Allah ta'ala: fa in kuntum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkuru Allah kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Waɗannan ayoyi guda biyu, ta farko cikin suratul Nisa, ta biyu cikin suratul Baqara, sai ne dalilai da ke nuna halaccin sallar tsoro. Kuma ayoyin sun kasa sallar tsoro kashi biyu, amma tsoro mara tsanani, amma tsoro mai tsanani. To hadisan da muke za mu karanta gaba ɗaya fassara ne na wancan ayoyi. Ba haka ba sai dai ka ɗauki da wajen fassara ayoyi, sai dai abin da ba a rasa ba a cikin jerin karanta hadisan. Ina fata mu bayyana. عن صالح بن خوات رضي الله عنه عمن صلى مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف. An karɓo hadisi daga Salih ibn Khawwat, shi kuma ya ji amman sallama annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji daga wanda ya salla tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yawma zatil liqa'i, a ranar da aka yi yaƙin da ake kira wato zatil liqa. Ya yi sallah tare da annabi salatul khawfi, sallar tsoro. A wata sifa ne ya kai cewa annabi ya sallaci sallar tsoro da sahabbai? Yake anna ta'ifatan min ashabihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle wata tawaga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam saffat ma'ahu, sun yi sahu tare da annabi, annabi na gaba, sun yi sahu bayan sa. Wa ta'ifatan min rijal adu, wata tawaga daban kuwa da su shiga sallah ba, sai suka fuskanci inda abokanan adawa. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'a, sai annabi ya sallace raka'a ɗaya da waɗanda suke tare da shi. Thumma sabata qa'ima, sannan ya miƙe ya tsaya a tsaye. Wa atammu li anfusihim, waɗannan da suka raka'a ɗaya tare da shi sai suka cika wa kansu ragowar raka'a ta biyu. Thumma ansarafu, sannan suka juya suka tafi. Fa qallu rijal al-aduwi, suka yi sahu suna masu fuskantar abokan adawa ko inda ake tsammanin fitowar abokan adawa. Wa ja'at as-sa'ifatu al-ukhra, sai wancan tawaga ta biyu wanda kafin suka gadi kenan, sai suka zo. Fa salla bihim ar-rak'ata allati baqiyat, annabi sallaci ragowar raka'ar tare da su.
ثم ثبت جالسا sannan sai annabi ya zauna a zaune wa tammu li anfusihim sai kuma suka tashi suka ci kowa kan su ragowar raka'a ta biyu. Thumma sallama bihim sannan annabi ya sallama tare da su ya musu sallama. Kun gane kuka wannan? Wannan tana da sauƙi ƙwarai da gaske. Idan an je ta kashi biyu. Kashin farko ke kuka je kuka kai abokan adawa sai ku za mu yi sallah gaba ɗaya ya ku farmana. Sai na biyu ki sallah tare da liman. Idan liman ya sa a kai lokacin da ya miƙe zuwa ta biyu sai ya tsaya doguwar tsayawa sai sauran sai su cika wa kansu. Da an miƙe dama su riga su da liman. Sai su cika wa kansu sallah. Idan suka cika wa kansu sallah sai su yi sallama sai su tafi. Liman na gama tsaye bayan sun tafi sun je sun tsaya kan zuwa abokanan adawa sannan sai waɗancan waɗanda suka gadi kuma su zo su ga liman a ƙara raka'a ta ƙarshe. Idan liman ya zauna idan ya tafiya ba zai sallama ba. Sai da an sai sun tashi sun ci kowa kan da raka'o'in su sun zauna sun kammala sai ya sannan ya sallama sun sallama tare da sun ga cikin da farko da liman yin sallama na biyu ba su sallama tare da liman ba. Shi ne suka ce malamai suka ce kaga a nan aika sun sallama tare da liman na biyu. Shi ne malamai suka ce an yi adalci na farko sun dace da fatar su salati mabudin sallah shi ne kabbar harama sun yi tare da liman. Na biyu sun dace da mai khatimatu salati shi ne sallama. Sai aka rabu fatar salati aka ba wadancan khatimatu salati aka ba waɗannan kuma kowanne sallah. An gane ku? Wannan hadisi ne tabbata alaihi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa hadha lafzu Muslim daga lafazin da ke nan lafazin Imam Muslim. Wa waqa fil ma'rifah min Ibn Manda ya zo cikin littafin al-ma'rifa na al-Imam Ibn Manda sai daga cikin jagoran ahli sunna wal jama'a. An Salih ibn Khawwat an abi a maimakon daga Salih ibn Khawwat daga wanda ya sallah tare da annabi ya aka ce a'a daga Salih ibn Khawwat daga babansa. Babansa ya ce kaza kaza. Sai da wani suna koma dai. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد. حديث لك بعد عبد الله بن عمر الله تعالى ده رسول كده ما يكون. Yace غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بكياتي tare da annabi da yake tabbata gare shi kibala Najd wajen ƙasar Najd. Najd wato shi ne wuri mai tudu. Galibin yankin da ganyen Riyadh yake a yau ana kiransa Najd wannan yankin gaba ɗaya. Annabi ya kai farmaki ga waɗansu kafirai a wajen Najd. Abdullahi da Umar na tare da shi da waɗansu sahabbai. Abdullahi da Umar ce fa wa bainal aduwa sai muka fuskanci abokanan adawa. Fa safnahum sai muka yi sulhu sai ma daga tun da mutum ya sabo an gina ido kowa yana ganin sai ina zai kullo wa yaki. An gane ku? Ana cikin haka sai lokacin sallah yayi. Abokanan adawa na murna ya sa ne su suna bikin sallah. Sai ni da alaikum da kan wa da nan. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi da mutum tabbata gare shi ya tashi. Fa Allah ila sai ya sallah tare da mu. Fa qama ta'ifatun ma'ahu. Wata tawaga cikin mutum suka tashi tare da annabi din suka sallah tare da shi. Wa aqbala ta'ifatun ila al-adu. Wata tawaga kuma suka fuskanci abokanan adawa. Wa raka'a biman ma'ahu. Sai annabi ya ruku'i tare da wanda suke tare da shi. Wa sajada sajada kai ne ya sajudu guda biyu. Thumma انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصلي. Da annabi ya dago ba da ta annabi da ba waɗanda mutane suna kallo sai suka tafi suka sa waɗancan sai kuma ku je ku samu raka'a ɗaya ku ba mu masallaci ko mu tsaya da abokan adawa. Da ana cikin sallah bai shiga wasu ba raka'a ɗaya suka yi. Sai suka tafi wajen waɗanda wato bai shiga suka sallah ba. Fa ja'u sai waɗancan da suka zo fa raka'a biyu raka'a kan sai annabi ya raka'a kai tare da su. Wa sajada bil jini ya sajdu guda biyu sun sallama sai kawai ya sallama. Yanzu sai annabi ya gama sallah sauran da kai suka samu raka'a ɗaya dai. Yayin da annabi ya sallama mai faru fa qama kullu wahidin minhum fa raka'a li nafsihi raka'atan wa sajada sajdatayn. Sannan sai waɗanda suka fita akan su raka'a da tarbi suka yi sallama su da kansu. Ina fatan kun fahimta. Sun ga kashin farko da annabi ya zo ya sallah tare ya rasa an farko yana tagowa sai suka koma wajen daɗi ko waɗancan kuma sai suka fara daɗi sai suka sallah tare da annabi raka'a ta ƙarshe. Da annabi ya sallama shi kan sai da annabi ya sallama sai aka ce kowa sai cika kansa sai ya aka kowa cika kansa sai waɗancan na farko suka zo kowa ya cika kansa raka'a daidai suka karasa. Bayan sun yi sallama sun tafi sai waɗannan kuma suka zo suka yi kuma suka karasa sannan suka sallama suka tafi. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan ita ma ta halatta, wancan sunna ta farko ta halatta, wannan ta biyu ta halatta. Yanzu mun samu duk wani da kofi guda. Wannan hadisi muttafaqun alayhi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. واللفظ للبخاري ولا اللفظ للإمام البخاري.
Hadisi na gaba wanda ke ɗauke da sifa ta uku cikin sifofin salatul khawf. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الخوف. An karbo hadisi daga Jabir bin Abdullah ya ce na halarci sallar tsoro tare da Annabi. Fa safafna safaini, sai muka yi sahu guda biyu. Saffin khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahu na farko yana bayan Annabi. Yana bayan Annabi. An gane ku? Wani aduwwu bainana wa bainal qibla, dukkan mu a lokacin da abokanai suna tsakanin mu da alƙiblar mu. Annabi na gaba, wato kafirai suna fuskantar mu, ga wani sahu a bayan Annabi. Kun gane? Fakabbara annabi, wato sahu na biyu kenan kun yana bayan wannan, yana bayan wannan sahun da ɗaya. Fakabbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi ya kabbara. Ya kabbarna jami'an, dukkanin mu muka kabbara, sahu na farko da sahu na biyu. ثم ركع, sannan Annabi ya rukuni, wa kana jami'an, dukkanin mu muka rukuni tare da. ثم رفع رأسه من الركوع, النبي ya dago kansa daga rukuni, wa rafa'na jami'an, dukkanin mu muka dago kawunan mu. ثم انحدر بالسجود, sannan sai ya durkusa domin yin sujuda. Wa safu alladhi yalihi, tare da sahun da ke bayan sa suka tafi sujada, sahu na biyu kuma suka tsaya inda kafin sujada gaba ɗaya aka yi nuna alaikum mailatu. An gane ko? Suka yi sujada tare da Annabi. Wa qama as-saff al-mu'akhkhar fi nar al-adu, sahun ƙarshe suka tsaya a tsaye suna fuskantar abokan adawa. Falamma qada sujuda, yayin da Annabi ya kammala sujuda ya ɗago, qama as-saff alladhi yalihi, sai sahun da yake bin su kuma suka ɗago tare da shi. Yanzu ne rage da suka ɗago suka miƙe, yake sun fa zakar hadisa, sai an ga hadisin da ƙarshe. Ai malam ne suka ta ga wannan mu'min da ke ka sani kaga bai karanta wannan hadisin ba. To yayin da suka ɗago, an gane ko, waɗannan suka miƙe, to san gurin da shi zai karanta wa fi riwaya wa riwaya thumma sajada wa sajada ma'ahu al-farq al-awwal, ya ce da ya sajada to sabon farko suka sajada tare da shi. Falamma qamu sajada as-saff al-thani, yayin da suka ɗago sajada as-saff al-thani, sai sahu na biyu suka sujuda su kuma. ثم تأخر الصف الأول, sai sahu na farko suka koma baya, wa taqaddama as-saff al-thani, sahu na gaba kuma na biyu suka yi gaba. Wa zakara mithlahu wa fi akhirihi thumma sallama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa sallamna jami'an. A ƙarshen hadisin yake sannan Annabi ya sallama, muka yi sallama gaba ɗaya mu tare da yadda wannan siffar take. Sahu da guda biyu, ga ɗaya da Annabi, ga na biyu a bayansa. Lokacin da Annabi ya kammala ya sallah, dukkan sun ga sallah tare da ya ruku idan sun yi ruku tare da ya dago daga ruku idan sun dago tare da ya tafi sujada, to a nan ne za a rabu. Sai sahun farko suka tafi sujada tare da ya sajadu guda biyu, suka yi sajadu guda biyu, ba za ta gwada barka ta yi ba. Da suka dago suka tafi raka'a ta biyu, suna tsaye kenan ko? To shi kenan sai waɗannan su kuma sai suka je suka yi sajadun su guda biyu. Kun gane ko? Da suka yi sai suka ɗago, yayin da suka ɗago sai suka yi gaba, suka yi musayar wuri, sahun farko suka yi gaba, na gaba kuma suka ne suka yi baya. Yayin da Annabi ya sake rukuni, suka yi rukuni gaba ɗaya. Da ya dago daga rukuni suka dago gaba ɗaya. Da ya tafi ya sajadu guda biyu, sai waɗannan suka yi sujada tare da shi, wanda za a zuwa ka bari a baya. Aka dago, aka dago da su komai, aka zauna ana karatun tahiya. Lokacin da aka zauna kaga ai dukkan suna zaune suna ganin me ke faruwa a gaban su. Sannan waɗannan su kuma suka zo suka yi sujuda ɗin kuma suka dago, duk Annabi na jiran suka dago daga sujuda kan kamar karatun tahiya, sannan ya sallama duka suka sallama tare da shi. Kaga a nan gurin su duka sun shiga sallah tare sun tare tare. Ita ma wannan siffar ta halatta. An gane ku? To shi ne yake cewa wato sun mata akara safar aure da ƙasar ta zuwa ƙarshe. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. ولا أبي داود عن أبي أياس الزرقي وزاد إنها كانت بعسفان. A riwayar Abu Dawud da aka karɓo daga Abu Ayyash az-Zuraqi wa zada, a cikin riwayar ya kara cewa innaha kanat bi Usfan, wannan sallar an yi ta ne a wurin da ake kira Usfan, wani wuri ne akan hanyar Makka zuwa Madina. An gane ko? Ya fi kusa da Makka dan bai fi zango bai zuwa Makka wannan wurin. An gane ko? Annan ne wannan aka yi irin wannan sallar. Walin Nasa'i min wajhin akhar an Jabir radiyallahu anhu A wata riwayar da Imam An-Nasa'i ya rawaito daga Jabir bin Abdullah ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wa sallam salla bi ta'ifatin min ashabihi rak'atayn. Annabi ya sallaci raka'a biyu tare da wata tawaga cikin sahabbansa. ثم سلم, sannan ya sallama. ثم صلى بآخرين ركعتين, sannan ya sake raka'a biyu tare da sahabbansa. ثم سلم, sannan ya sallama. Sai ba ta kenan, sai ba ta huɗu kenan. Kawai da haka za ka ce a rabu gida biyu, ko ku zo nan mai sallah, suka zo aka cikakkiyar sallah, wadancan suna gani. An kammala, ya ce to ko kuma ka tafi, ko kuma ka tafi wurin daɗi, ko ku zo mai sallah. Suka yi yanzu a daga ya sallah kuma kenan raka guda ka ta farko ba Allah ta biyu ba nafila. Kaga nan gurin ne halaccin mai nafila yi ne mace gare ne, tun da lokacin da annabi ke sallah ta biyu yake nafila yake, su kuma ne suke yi to ga aikace. Shi yasa suke cewa sunna fi'liya da sunna ta kairiya sun tabbatar da halaccin mai farilla mai nafila ya iya limanci ga mai farilla. Tun daga shi nan gurin a cikin wannan ɗaya daga cikin sifofin salatu sawm annan nabiyyu salla bi ta'ifatin min ashabihi rak'atayn thumma sallama. Ba an kammala ba kenan? ثم صلى بآخرين ركعتين ثم سلم. لا بد أن تكون الصلاة الثانية نافلة والأولى فريضة.
Mana hakan shi kawai da sallar tsoro.
Ba sai sallar tsoro ba kadai, ba sai sallar tsoro ba. Idan mutum ya tafsiri za ta wannan tafsiri ne bila mufassir. Wa misaluhu li Abi Dawud an Abi Bakr. Fadan da wannan hadisi ya zo a cikin riwayar Abu Dawud daga Abu Bakr. Wa an Hudayfa radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الخوف بهؤلاء ركعة وبهؤلاء ركعة ولم يقضوا. An karɓo hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ta farko raka'a ɗaya da waɗannan, da ya gama da suka gama raka'a ɗaya da annabi suka tafiya, wa bi haula raka'a na biyu kuma suka ba raka'a ɗaya, annabi ya sallama wa lam yaqdu, dukkan su kowanne ba wanda ya tsara wani abu akan sallarsa, raka'a ɗaya ɗaya suka. To wannan hadisin malaman mazhaban nan guda huɗu sun suka ce a'a ba haka ba ne ba, su dai wannan kan suna ganin hadisi ne ya inganta, kuma ba ta inkari ingancin sa, amma fikihun sa ne suka ce ba haka ne ba. Lalle wannan siffar a ɗauke ta a matsayin marjuhiya duk da ta tabbata amma ba ta da kwari sama da saura. Da haka dukkan malaman mazhaban nan guda huɗu su yi da wannan abin nan din ba. Amma Abdullahi dan Abbas da Abu Hurairah da Huzaifa ibn Yaman duka da wasu ce wannan. Fatawa bin Abi Rabah da Al-Hasan al-Basri da wato abin nan da sunan sa Ishaq bin Rahuya duk da wasu ce wannan. Cewa idan zo salatu khawf kawai su ma raka a daidai liman zai kasa mutane kashi biyu, kashin farko ya raka a daidai tare da su, da an gama raka a daidai sun kare sallar su su sallama su tafi, waɗanda su zo kuma a yi raka an ƙarshe tare da su, idan annabi idan liman ya sallama su ma su sallama shi kenan sun kare. Magana ta kare. Wannan hadisin kuma ya inganta.
Mala salamu.
Alaikum salam.
Anan shi ne wanda kamata mutum ya lura da yanayin tsoro na wajen yaƙin shi kenan ko kuma ya.
Kamar yayi
Idan guri ya yi guri, a ce a haka, kuma ya koya da sassauci.
ayyukan tsoro wanda yake mai tsanani, ai shi ba maganar limanci ma a cikin sa. Shi ne abin da sautu zakara take cewa fa in kuntum farijalan aw rukbana, idan tsoro yayi tsanani to ku yi sallar a kowane hali ne, sawa'un kuna haye kan ababen hawan ku ko kuna kasa. Hadisin annabi ya karanta cewa mustaqbil al-qibla aw ghayr mustaqbiliha, sawa'un kun ta fuskantar al-qibla ko ku fuskanci ta. Har ne ta idza salatu inna ma huwa at-takbir wa isharatu bil yad. Yace idan aka rinta ne a filin yaki tsakanin ku da kafirai, ai ba maganar rukuni da sujuda, kawai kabbara ce da ishara, kabbara ce da ishara, rukuni ya bani, tsayuwa ta bani, sujuda duk sun fada cikin sallah. Kawai za ku tafi yanzu lokacin sallah yayi kuma na yi alwala, ba ni alwala ba zan yi tayammuma, don ana cikin yaki ba za a yi tayammuma ba. Dama ai abin da za ka shagala ne manta da kai abokan adawa har zo su farmaka shi ne ba da suka zana tana da ruwan ka shi kana za ka ci gaba da sallah, kana har abin daga Allahu akbar daram da har abin daga rukuni Allahu akbar, kana ganin me ke faruwa gaban ka, sami Allahu liman hamidahu, kana ƙwallo ka faɗi nan ka tashi ta Allahu akbar. Idza salakum illa ma huwa at-takbir wal isharatu bil yadi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai halin da bai ba magana rukuni, kawai kabbara ce da sauran abubuwa.
Mala wannan ya ƙara ƙarfafa maganar da malamai suke yi kenan akan wata ayar cikin suratul Baqara wanda ake magana akan aure da haihuwa aka za ta yi da wannan yana nuna wa mutum cewa duk halin da yake ciki in lokacin sallah ya yi zai yi sallah.
Akan cewa ne Wannan haka yake, duk halin da kake ciki ba a yi maka rangwamen sallah, sai kuma mutum hankalinsa baya tare da Matuƙar hankalinka na tare da kai, sai shari'a to kasu duka bi sala wa tuqali duka biha. Shari'a na neman ka da yin sallah. Sawan ka samu ruku'i baka samu ruku'i ba, ka samu sarki baka samu sarki ba, sallah da ya zama tilas. Saboda shi lokaci shi fa muhimmanci a cikin sallah saboda komai. Duk muhimmancin sarki bai kai muhimmancin lokaci ba. An gane ko? Duk maganar hafizu, ana magana kan lokaci ne. Hafizu ala salatu wa salatu wa salatu wa salatu wa salatu, duk ana maganar lokaci ne. Shi ya fi komai muhimmanci, shi yasa ma malamai suka ce ita salatul khawfi hikima biyu za mu fahimta a ciki. Alal akalli hikimar farko, rangwamen shari'ar musulunci. Halin yaƙi ba daidai ke da halin zama lafiya ba. Halin yaƙi akwai tsanani, da aka shari'a ta sassauta maka hukuncin hukuncin sallah. An gane ko? Na biyu, muhimmancin lokaci. In ba haka ba da shari'a ta ce ku bar sallar in lokaci ya wuce fara ma, amma ba a ku bari ba. To mutumin da yake cikin yaki idan ba ya ce masa ita sallar ba, to waye kai yana zaman gida har sai zai bar lokacin da wuce ya masa har kawai lafiya kalau. Wannan fa yake kowa ya san abin da ke gaban sa, amma kake ba ya ce ba sai yayi aka ba magana ya bari kenan gaba ya rama babu ita. Na uku da cikin komai suka ta muhimmancin jihadi, saboda shi har aka sassauta wani abu na sallah dan shi ya samu gindin zama shi jihadi saboda muhimmancin sa, saboda shi ne kashin bayan rayuwa. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum, shi ne sababin rayuwa din shi jihadi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To kamar yadda wasu malamai sun suke magana akan alwala fa, kamar mutum wankan juma'a ya haɗa da alwala shi ya za a mai da niyya. Domin wankan na suna ne kuma sallah farilla. To kuma mutum ya alwala don sallan gawa ba zai sallan kuma farilla da nafila.
Ita alwala ibada ce mai zaman kanta. Sawa'un kayi ta dan farilla, kayi ta dan nafila, ita dai ibada ce mai zaman kanta. Idan mutum ya alwala tabbatacciyar alwala a shari'ance, sawa'un ya yi ta dan ya nafila, ya yi ta dan ya farilla, ya yi dan karatun Qur'ani, ya yi dan tawafi, ya halatta yi dukkan ibada da ba a yin ta sai da alwala. Ita ba ta da alaka da sallar kanta. Ka gane ko? Ibada ce mai zaman kanta. Kar mutum ita ai tunda nafila ce ba halatta ai farilla da ita. Wannan magana ce mai rauni cikin maganganun malamai. Tunda ita ibada ce mai zaman kanta da ake samun lada da yinta. An gane ko? Idan ko kai da ya tabbata kana da ita, to za ka iya dukkan ibadojin da ba a yin sai da alwala ko irin alwala ce.
Ko kuma da mutum ya sallah wajen zuwa.
Bare da gaske. A da hadisi na nuna cewa za a tafi da za su gama dole muhajiri min akar da wudu ya ce dole sai da sallah ko ba lokacin sallah ba. Har akwai alwala da ba ta sallah ba ce. Sai da zai kwanta barci ba an ga kwanta alwala ba. Idan mutum ya kusanci iyalinsa ba ana kai alwala ba kafin ya koma ya barci kada da samu wankan jaraba ba. Alwala da malamin ke karanta kafin fara ga kai amma ba su baya suka ga ji alwala ce amma ba ka sallah da ita tunda lokacin akwai janaba jikin ka. Na'am.
Malam, game da suka sallah na farko.
Sai.
Wannan mutum da farko an mutu raka ɗaya.
Ina jin ka.
Sannan sai ya ƙara raka ɗaya a waɗannan na ƙarshe. Ya yi tafiya zai jira waɗannan su suka kafin ya salma. To ga kuma tayyan ba a wani ake gaba zai san cewa.
Zai kintaci lokaci ne. A yanzu akwai mutum da zan iya baka yanzu cewa ka karanta shari'a. Yanzu dukkan muna za mu yi ijma'i. Shari'a za ta karanta cikin minti 2. A guje. Duk wanda ya jira minti 2 ya tabbatar an gama shari'a. Ba ma za ta kai ba wani misali ya yi. Wa mithluhu inda ibn Khuzaimah an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan mutum wannan hadisi ya zo wurin Ibn Khuzaimah daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare su. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An kai hadisi daga Abdullahi da Umar. Allah ya da amincin Allah tabbata gare shi ya ce salatul khawfi rak'atun ala ayyi wajhin kana. Yace ita wato salatul khawf raka'a ɗaya ce ake ta kowace irin fuska. Rawahu al-Bazzar bi isnad da'if. Hadisi ne da'if. Wa anhu marfu'an, wani hadisin marfu'i daga Abdullahi da Umar, laysa fi salatul khawf sahwun. Yace salatul khawf babu sahu a cikin ta, ma'ana ko da kai sahu ba sai ka sujudu sahu ba. To kuma wani hadisi a karjar Daraqutni bi isnadin da'if. Al-Imam Daraqutni ya rawaito shi da hadisi da sanadi wanda yake da'if. Amma dai akwai ijtihadin waɗansu malamai da ke cewa ko da kai wani abin da zai sa kai kalli ko ba cikin salatul khawf an yabe ba, duka ga manyan manyan abubuwa an yabe.
Balantana kana da ƙananan su. Waɗansu kuma sun tafi akan umumi cewa tun da dai annabi ya nuna ainihin su da sawi bai kuma iyakance mana wasu abin da za su kawo, mu zo mu iyakance ta su kawo, wannan tafsir ne bila mufassil. Dole za mu tafi al'umum yabqa ala umumihi hatta yarida dalil tafsir. Dukkan wani am za a ɗauke shi a gaban ma'anarsa, ba a masa to gaskiya ko a iyakance shi sai in an samu dalilin da ya nuna haka. An gane ko? Abin da rage mu fassara wannan aya ta cikin suratul nisa, dan duk hadisan da ya fassara ta ne, amma dai mu bi ta mu ji dan mai gada da kuma kalmomin ta. Allah ce wai za kunta fihim fa qamta lahum salata, idan ka kasance cikin su, Allah yana magana da kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qamta lahum salata, sai ka tsayar da sallah tare da su, sallah ta tsoro. To shi yasa sai aka samu waɗansu cikin malamai da suka ce salatul khawfi ta ke banci lokacin annabi ne kadai, tunda Allah ya ce wa idza kunta fihim, wato sai in ji annabi ne kadai. Amma magana ce mai rauni ba ta da asali. An gane ko? Domin da ka'ida dukkan khitab lin nabi khitab li ummati, duk abin da aka wa annabi magana da ya shafa da dukkan al'ummarsa, sai abin da dalili ya nuna shi kadai ake nufi da shi, kamar yadda Allah ya fara sallaka min dunil mu'minin, kaga na nuna shi kadai ne kawai. Faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, Allah ta yanzu ka yi sallar tsoro sai a samu wata tawaga cikin su su tsaya tare da kai a raka'a farko. Wal ya'khudhu aslihatahum, duk da suna tsaye su riƙe makamansu dan ba su san me zai faru ba nan gaba. Fa idza sajadu falyakunu min wara'i wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu fal yusallu ma'a. Idan sun riga sun yi raka'an farko tare da kai, shine sujuda da ake nufi a nan. To a samu wata tawaga da su riga suka yi sallah ba su zo su kuma su zo su yi raka'a tare da kai, su kuma ɗin nan su koma wajen jira. Wal ya'khudhu hijratakum, wal ya'khudhu hijratakum, wato su shiga taitayen su lokacin da suka koma, wato zan da ya zafi kuma wanda suke cikin sallah din duk haka ba ana su riƙe makamin su ba suna cikin sallah. Fa idza sajadu fal yakunu, fa idza sajadu mene wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wa la ya'khudhu ajrahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ihim ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. قال لك والذين كفروا kafirai sun so law tarkuluna an aslihatikum wa amtiatikum, ina ma a ce ku gafala ku manta da makamanku, ku manta da kayan ku, ku ajiye su gefe guda, ku zo ku ci za ku yi sallah gaba ɗaya. Suna da rigirki sai yamiluna alaikum, sai sun yi sujuda sai su zo su auka muku mai da wahida gaba ɗaya. Wato a inda aka yi wannan sallar a Usman kenan, saboda kafiran maka sun turo waɗansu bara da ƙarƙashin jagorancin kan Jibril ne za ka kawo annabi farmaki, da aka dole gare ka sun yi sansani nan gurin da annabi sahabbai sun yi sansani. Kowa na tunanin ta ina zai kullo ma yaƙin don ya nasara. Sai lokacin sallah na zahar ne sai musulmai suka yi suke sallah su gaba ɗaya. Har sai da suke sallah gaba ɗaya zuwa tsari sai ga bai suke cizon yatsa inda mun sani ina ma lokacin da suke cikin su na makar musu. Sai wani ke ce ai ku bari da aka zafi za su zo su je sallah mun sun shiga sai mu far musu gaba ɗaya. Kafin a daga azar da azar sai Allah ya saukar da wahayin wannan aya. Haka da kai da yadda zai sallar tare. Sai ce wadan ladina kafaru, kafirai sun gurace law targubuna an aslatikum wa amtiatikum. Ina ma a ce ku gafala ku ƙyale makamanku da kayan ku ku je ku sallah. Sai yuluna alaikum malatan wahida. Sai zo ku bar ku gaba ɗaya. To sai Ubangiji ta Allah bai ba da wannan damar ba. To wannan shine abin da yake da alaka ne da kai cikin aya.
Assalamu alaikum. Ina yana tsoron barayi. Yanzu wannan shi ma iya sallah yanzu zuwa jam'i. Ko kuma wani ma ya tambaya jama'a su ce alwalan gaba da ya jami'a wai sai rana ce zama a cikin da kuma
A salatul khawfi dai tsoron da ake magana akai shine tsoro na yaki. Sai tsoron da ba na yaki ba, kamar tsoron yan fashi idan hanya akwai yan fashi. Tsoro na namun daji idan an tsaya za a yi sallah kuma ana jin tsoron kar namun daji su kawo farmaki. Shin a iya salatul khawfi ko ba za a yi ba? To a nan malamai suka yi saɓani. Wadansu malamai suna ganin duk abin da yake tsoro ne za a iya salatul khawf. Wadansu suna ganin cewa a'a, sai abin da ya shafi yaki kadai, tunda ayar ta zo ne kan abubuwan da suka shafi yaki. Ka bayyana ko? Amma wanda kake magana akan sa mutumin da yake zaune cikin gidansa ya kasa yin sallah saboda me? Sauran yan fashi. Ba su riga sun zo ba. Ba su riga sun zo ba. Sai dai in ya ji sako da gida ne ko sun sanar da shi ba su. Duk da haka ba za a yanka masa sallah ba sai ya bari sai da ya waye. Dole haka zai ta cikin kowane irin hali. Kamar yadda muka faɗa, sallah ba a yafe wa mutum matuƙar na cikin mallakar hankalinsa. Sai ya yi ta. Na.
Wannan Misali, ya zama to mutum saboda rashin karantarwa sai zama to ana yaƙin mutane ba san cewa sun sallan a ɗaukaka a cikin gidan ba.
Eh.
To shin a nan idan mutum zai yi shi kaɗai zai ɗauki in ya ga dama ya raka a ɗayan gwargwadon tsoron da ta tsananta, ko kuma ya raka a biyu ya dai duba gwargwadon tsoron ne sai zaɓi ɗaya daga cikin ruwayoyin nan ya aiwatar da ita na sallan
Shi tsoron kashi biyu ne, ko dai zarfi ya tsananta ko bai tsananta ba. Duk tsoron da ya faru kafin a riga a fara yake bai zama mai tsanani ba. Da haka za ka yi daga ɗaya daga cikin sifofin da aka ambata. Sai kuma kai kaɗai ne ba ai jam'i ne ma ake maganar cewa liman yayi kaza yayi kaza, amma in kai kaɗai za ka kaga ai za ka yi cikakken sallar raka'a biyu. Eh, za ka yi cikakken sallar raka'a biyu ƙasar idan a halin tafiya ne ba a halin zaman gida ba, in a zaman gida ne za ka cika sallah. Dan duka waɗancan halin tafiya ne sai za ku ji ana kan maganar raka'a biyu, inda a gida ne yake ne raka'a farko da za an gane ko kar wani ya fahimci kamar sallar tsoro ta zama raka'a ce raka'a ce ne habar na wata faran ba haka ba ne ba. Sannan wannan kenan idan kana idan idan kai idan tare da mutane ne za ku jami'i to shine za ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan siffofin. Idan kuma an riga an fara yaki ne to kaga tsoro yayi tsanani kenan, to a lokacin nan maganar jami'i ma babu ita, kowa zai ne shi kadai gurgurdan yadda ya samu iko. Eh, kowa zai shi kadai a lokacin nan baka bayyana mutane wata kaifiya da zaka ce su lalace ta su duka, tunda ta iya zama runduna su kai mutum dubu, kai ka samu wurin koyo kana iya sallah da kuɗi, dan uwan ka yana waje ana musayar wuta da shi wanda ba zai iya wannan ba da kuɗi za su da zai kowa zai ne a yadda ya samu kansa. Ila yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. In ko wani rami baka zo mutane kaifiya.
Kuma malam, a nan wancan ruwaya da ta wuce an nuna cewa ba su da ya raka da waɗanda suka tafi sanda ya raka da waɗannan ya yi sallama tare da su, kuma an ce kowa sai ya zo ya nashi, kowa ya zo suka nashi sallan da waɗancan da waɗannan, kuma sai nuna yaƙin bai riga ya tsananta ba. To shin kaucewa alƙibla da makamantansu ba zai kawo?
Ba komai. Duk abubuwan da mutum ya dace da sannan da ana cikin sallah a yan yaji da kauta alƙibla da ne ba ma har ma surutun da ba za su yi surutu ba sai kan yaji.
Ko da kaucin halifa ne
Ko da kabir din da duka kaga sun san nan guda nan gani guda huɗu wannan cikin lalle kaga an yi wadansu ayyuka wanda suke wajen sallah, an yi wadansu ayyuka wanda sun saba wa ka'idar sallah.
Salamu alaikum.
Na.
Malam, za ka kawo wani hadisi kuma sai aka ɗauko samu wani gina wanda yake masa wani.
Wani hadisin?
Na cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyamah.
Gurran muhajjalina.
Eh, daga ƙarshe hadisin ya ce wa man istata alaikum an yusila qurratuhu falyaf'al. Na ga wani guri ne da ce wannan kalma din ba magana na Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, na ba Hurairah ne, kuma ba akwai maganganu kuma sai ne a ciki. Shi ne.
Lokacin da muka zo karatu mun magana ba ba manta ne.
Oh,
Ka manta ne. Wannan mujarrad ne. Sukan wannan magana na Abu Hurairah ne ba daga bakin Annabi ba ne ba. Inda magana Annabi ta inda ummati ya tuna yawmal qiyama gurran muhajirin min asar al-wudu. Anan magana Annabi ta. Amma magana ko ne fa minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Wannan sukan bayanin Abu Hurairah. Mujarrad kenan. Mujarrad shi ne rawan hadisi ya rawaito hadisi ya kare wata kalma ɗaya shi a matsayin shar'i ko ijtihadin sa wanda ba ta cikin kalmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasu littafi ne suka ɗauka maka haka su ɗan tare.
In dan mu gane ba a ka'idar rubutu dan su kiyaye, amma a farkon daga dan na faɗa mutum da zai gane ba in ba dama yana da matsala ba kan irin wannan. Assalamu alaikum. An gane ko? To gurran muhajjalina kaga kenan ba a samu al-gurra ya ina a fuska, ba a samu kuma a tahajjud ya ina sai a hannu ko a kafa. A larabci ne da ke. To idan ka ɗauki wannan magana ta goyi da duk ba nan kun an yi ko gurra ko gurra ba wanda shi zai iya tsawaita gurra kansa ya tsawaita. To kaga gurra ba zai tsawaita ba domin fuska ne tana da iya sananniya. Ba za shi yasa shi a yi bayanin abu ne idan ya zo alwala har nan har kan sai yake. Bai na son hakkin ya zo hannan. Haka da yin bayanin sa ne. Na'am.
Wannan wasu malamai suka ce abin da ake nufi wannan kalma ɗin shi ne mutum sai mai sai alwala don saboda kusa da wani ya ne kuma cewa idan mutum ya ci ya yi alwala da ya sallah, to kuma sallan to yana son sake alwala da kuma wannan kalma ɗin.
Eh. Kamar yadda mutum ya ne kawai. Eh, zai iya zuwa da ta kare ba ya halatta kare ne da alwala. Shi yasa da muka ibada ce mai zaman kanta. Ya halatta. Kwarai da gaske.
Wato malam ya halatta ga wanda zai tafi kawo mutum da yake sallar lafiya sai kuma da zuciyarsa a sallar wannan.
Bismillah.
Ban gane ba.
Mutum ne yana da mutum sallan nafila.
Zai sallar nafila.
Sai kuma ya tsinta kansa ya halatta ya yi sallah.
Eh. Me zai hana? Ya halatta.
To malam, kamar ya yi sallah a wani masallaci. Da ya zo asalin masallaci da yake sallah ya samu wata samu. Har yana da mutum da yi wannan sallah.
Da niyyar nafila ba ya halatta. Amma ba dole ba. Wanda ne annabi ya nuna wa mutumin da ya je ya sallan farilla a gida. Amma in an gama a masallaci sai go masallaci sai annabi ya lalle ne ka. In yi samun mutane sa sallah.
Salamu alaikum.
Na.
Malam, mutum ne ya samu janaba da safe, sai tafiya ta same shi emergency domin sai zuwa wani gari. To yana akwai bakunta, ba magana da ruwa ba ne. Bakunta ne ɗakin akwai ruwa. Ya yi da maka ko kuma da ya ne zuwa wurin sai kuma ya samu ruwa.
Ba da akwai ruwa ba?
Akwai ruwa.
A sai wani take. Sai dai in akwai tsananin sanyi bai samu abin da zai kama ruwa ba. To abin da zaka ce yayin farki na duniya ne gina wanka. Duk ba wanda nake wajen wuta ba ne. Ruhin magana shine yayin farki na duniya kawai. Amma ko kuma in dai mutane suna da abin nan ai bai kamata ba su nuna daga to kawai dan san mutum na wanka sai yawon da yake ai kuma garin san zai yi mafarki. Na ya kamata mu take tare ƙarshen babin nan ko inda abin nan. Malam kai kan baya da yawa yau da yawa.
Tambaya ta a nan
Eh.
ɗan sanda haka wanda yake ɗaukar da suka je training na yunwa.
Eh.
A wajen training na akwai wahala ga wasu su sukan bar azumi ma da sukan bar azumi.
Eh. Suka bar saboda wahala.
To su wannan matan ya sallah ne ke nan za su yi sallah su zuwa ne saboda tsananin ne na training ne ko kuma
Ai dole a daina training mai sallah wannan ai ba tsoro ba ne ba. Ai ba yake suke ba. Eh, training ba wani training da zai hana mutum ya sallah. Kawai idan an samu musulmai da masu wani za su kawo wannan hujja. Amma duk wani da training da ɗan sanda ko na soja take masa yanzu lokacin sallah yayi kun ga a Najeriya yake ya san musulmai na sallah. Sai dai sakkiyanci irin nashi. Da kuma raunin musulman to shine sai tsaya har wani ya kai musulmi. Amma za su yi addini shi. Dole.
Azumin nan ba
A ba da hujjar bar azumi da saboda training. Ba da hujjar bar azumi. Abin da aka ce idan mutum ya ɗauki azumi kan wahala kai wahala ya ajiye wannan ba ka ce masa dole sai ya yi kafara. Idan yunwa sai tsanani wanda idan bai kuma zai mutu. Dole ya ci abinci ba sallah ya wada. Amma yunwa irin wanda za a iya jurewa a al'adance wanda take iya kama kowane mutum kuma ya shanye lafiya ba za ka fara azumi ba saboda ita. Duk da waɗanda da ke ko al'amura ne waɗanda suke galibi muke kafa ba na zuwa da gefa a mu buɗe musu ƙofar larura sun za a iya ba su gyara. Za a iya ba su gyara shi dai manyan jami'an gwamnati mu ne ba su damu da kishin abin ba. Na.
Wanda ake kan azumin farilla kamar yau azumin nafila sai ne kuma da ya rama farilla.
Wanda ake bi azumin farilla ba zai nafila ba har sai yayi farillarsa. Sai fa in nafilan nan yana da kaidajjen lokaci kamar kace Shawwal ɗin nan. Ka gana da lokaci kaidajje wanda in Shawwal ya wuce ya wuce. To ka iya kace Shawwal kafin ka zo karama ga daki ɗinka na farilla. Sai ka abin nan. Na'am. Kamar ya ba su da yawa.
Azumin da ake yi na farilla kuma su yawa na su yawa.
Sai ka yi su ka zo ka yi su Shawwal din. Amma kaddara ba ka yi su ba ka yi su Shawwal yayi.
Wannan shi tambaya ta game da aikin gwamnati ne. Wato akwai wasu kamar waɗanda suka mallaki diploma
Eh.
sai su ɗauki suna wasu da saboda su suka ɗauki saboda wajen turanci da kai za su iya yin aikin da mai digiri ne kuma na suna da diploma su suka ɗauki takardun masu digiri su da kai. To wannan kuɗin da suke biya wannan aiki ko da suka samu ya halatta su da.
Allah wannan ba zai iya ba ya halatta ko bai halatta ba. Yana akwai matsala a ciki, bari in gama tukuna. Akwai matsala a ciki. Inda ka ga misali takardar shaida da ya bayar ba ta shi ba ce. To amma kuma kwarewar da ake buƙata da mai irin wannan takardar shaidan kuma yana da ita. Haka akwai kuma sosai da sosai. Wannan sau dama za ga masu takardar shaidar ba su da wannan kwarewar kuma.
Da wani karatun ya aka ba su takardar shaidar amma bai fahimci ne ke ta zama kamar shahada su zo ke. Shi yasa a inda ilimi ya ci gaba sosai da sosai, wato ba a ba takardar shaida din sai in mutum an tabbatar ya san abin da yake, ba wai kawai dan ka kammala shekarun karatu ba, sai an ga ka iya abin practically, to shine za a yi baka takardar shaida. Amma mu yanzu ko ka ta jaraba sai mutum ya je ya samu takardar shaida din saboda bai ci komai ba. To gaskiya ni ba zan iya ba da cewa ya halatta ba kai tsaye irin wannan na cewa mutum ya iya sa takardar shaida ya je a ɗauke shi aiki ko, amma ta fuskar da irin aikin da aka ɗauke shi kuma yana yi daidai wa daidai, kaga ba za ka ce kuma ya san haramun ba. Ko da ka akwai ruwa mai ƙarfi a kai irin wannan. Gaskiya matsala ce da ba a zancen da sauran ba da fatawa a cikin halarci ko haram, tana buƙatar nazari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Magana na kan abin da ya shafi sallar idi. Akwai fahimtoci guda biyu a tsakanin mu yawancin ɗalibai. Wani suna da fahimtar cewa akwai halaccin a yi wa'azi, a yi yin wa'azi da mutane don mutane sun fito masallacin idi kafin liman ya zo. Dangane da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a iya yin wa'azi a kowane kayan idi. An ba da fatawa cewa wannan hadisin amun ne, cewa ba manzo Allah dai kawai ya yi umarni musulmai su wa'azi a lokacin da ya dace. Sannan wani ɓangare kuma suna da fahimtar cewa ga hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa ranar sallah idan za a shigo masallacin idi a dinga yin tasbihi har zuwa liman lokacin sallah. Kafin nan in liman ya zo a rinka kabbara a sallah. Kuma sun ba da hujja kan cewa wannan hadisi kafin ne akan wancan hadisi wanda yake amu. Kuma ana gabatar da hadisi kafin alal am. Domin suna da fahimtar cewa wannan wa'azi da ake da mutane bai dace da ya saba wa karantarwa ko kuma sunna. Kenan ɓangare biyu suna nake ce malam wani fahimta ne ya dacewa da sunna.
A gaskiya ranar idi rana ce da ake son aiwata kabbara tun daga lokacin da ka fito daga gida har zuwa masallacin idi, har zuwa lokacin da liman zai lokacin da ake son kowa ya shiga da kabbara. Wa'azin da ake sa ran za a iya yi shi ne wanda liman kuma zai yi a huɗu ba. Ko ta huɗu nan ai ba lallai ba ne ba, shi ne aka ce liman sai ya yi ta da larabci ba. So ake dai a cikin ta a samu wani ɓangaren da akwai larabci a ciki. Ko da koro ayoyi da hadisai ne a larabci kafin ka faɗa wa mutane cikin yaran da suke yi. Domin makasudin huɗu ba ɗin shi ne faɗakar da mutane. To kaga idan an zo kabbara ake fara yi tun da ibada ce. A wannan rana sannan a yi sallah, sannan kuma daga baya sai a yi huɗuba. Wannan shi ne galibin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa farkon abin da muke fara a wannan rana samu shine kaza, shine kaza, shine kaza. Za mu fara yin sallah, sannan sai mu huɗuba, sannan bayan an gama huɗuba sannan sai a yanka dan da wata sallar sai Annabi ce duk wanda ya ya dace da sunnar mu sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ni a fahimtar ta mafi kyau mafi dacewa shine a ƙyale mutane su yi kabar bari. Idan ko an zo a gannan bayan an yi huɗuba, in ma da larabci ne man yayi, a tsaya a fassara ta mutane su, kuma a koya wa mutane lazimtar tsayawa su saurari huɗuba da kuma suna ce mai girman gaske. Kaga mata masu haila suna fita ne ba dan Annabi ya ce su fita ba dan su je su sallah ba, ai ya saboda su sallah ba tunda akwai Allah ƙarami. Amma sai ne saura wata dan su ga alkhairi kuma su halarci du'a'in musulmi shine a wannan yayin da liman ya huɗu ba ɗin nan ta sauraron huɗu ba da wa'azin da za a yi, sai kuma ta ku wa'azi. Shi yasa ake son ita huɗu su dace da abin da mutane ke a shekarar yau. Wannan shekarar menene matsalar ta ciwo musulunci ko a ƙwarya a Najeriya ko a Afirka ta Yamma ko a duniya gaba ɗaya, a siyasar duniya, me za ka faɗakar da musulmi a kai? To kaga wannan shine gagarumin wa'azin da ake buƙata liman ya shirya masa tun kafin ranar ma a ce ya kyakkyawan tanadi, saboda wata ɗaya ya tsara hudubarsa, ya fi karanta jaridu, ya fi saurari rediyo, ya fi duk matsalar da ake, ya zo ya rubuta kayansa, ya nemo ayoyi da hadisai ya haɗa, sai da ya zo mutane saƙon shekara gaba ɗaya. An fahimta ko? Wallahu a'lam.
Malam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, wannan ba makaranta ya gwada mana kenan cewa cikin musulunci kuma yana cikin asali akan tsari da mutane sai a kan cewa kawai tun daga kan filin yaƙi, amma annabi sahabbai ba su tsaya suka sun dogara ga Allah tun da aikin addini ko bai ba. Sai suka bar tsari a cikin.
Wannan sai ittikadu asbab la yunafi tawakkul. Wato dole ne mutum ya riko da sababi na cin nasara. Sababin da aka ce in an bi za ci nasara sai ka bi. Sababin da ke gadar da shi baya kuma sai ka kauce masa. Kaga yanzu su ce za su yi sallah da ruku'i da sujuda, wannan sababi ne da zai gadar musu da ne shi baya, dan kafirai zan zo ya nuna alaikum ba jama'a da kamar da nake sai ka aka ya ce musu ba sai sun yi wannan ba, aka ba su wani madadin sa ba dan kuma su samu tsira.
Riko da sabuba wannan ya zama lalle. Yasa ba tawakkali ba ne da mutum yake da zai riko da sababi ba. Tawakkali ɓangaren sa biyu, ɓangaren jikin ka yi kazar kazar, zuciyar kuma tara kai da Allah. In an samu dukkan waɗannan ababai guda biyu, to rukunan tawakkali sun tabbata kamar da wani Kurtubi ya kawo. Amma tawakkalin da za ka ce kai da za ka yi aiki bari ka zauna ka dogara da Allah, ya mu kudu musu tawakkalin sufa yake. Tawakkalin sufa yake kuma tsabagen ƙarya ce wannan tawakkalin, ba tawakkalin gaske ba. Yake ba wanda ya fi annabi tawakkali, amma ta ko biyu ɗauka ya tafi gidan daga. Ai da sai ta jira kuma dogara da Allah, Allah ya kula kafirai. Ba haka ba ne ba? Ubangiji ta Allah ba zai iya kifar da maka bai da ya kifar da kura kan wuro, amma annabi bai tsaya wannan ba, sai ya tashi da takobi da kansa. Ko sai da ka haka a kira sallar ku. Lokaci ya. Sawal. Sannan ya zo ya farilla ya yi ko bai ba? Tambaya ɗaya na tabbatar da ya yi tunani to 10 kafin ya ba da fatawa. Saboda idan sai ya yi, to za ka miyar da kan cewa ba za a yi ba kenan da ka faɗa. Idan sai bai yi ba, me nuna haramci ne? An fahimta ko? Saboda haka abin da malamai ke cewa abin da yake da lokaci ya ke gaggauta cewa saboda ita ramuwa dukkan kwanakin shekara kwanakin ramuwa ne. Ba a son kan mutum ya sakaci. Amma wannan abin yana da lokaci ta yadda idan ba ka yi shi ba lokacin da ya wuce ka riga ka yi hasarar ta gaban shekara mai zuwa. Sai ba za mu fahimta. To sai ba a sakaci ne. Na'am.
Za ta game da rawani wanda mutuwa ya hadisai da wani malami a cikin sa annabi ya yi rawani ne a wurin yaki. Saboda haka yin shi yanzu haka kawai ba ya ce ba suna ne ko ba suna. Wannan matsayin wannan
Yana da hujja mai ƙarfi a kai. Wato ku gane inda ake ɗaukar sunna ko mustahabbanci shine ƙarƙashin umarni. Mujarrad al-fi'l la yadullu ala al-istihbab. Kawai cewa kadai annabi ya aikata ba shi ke nuna ya zama mustahabi ko ya zama sunna ko ya zama wajibi, sai in umarni ya zo a kai. Ku ba ku inda annabi ya umarni da ya rawa. Kaga da asuwa ya yi umarni da shi. An gane ko? Har ke cewa ba dan karan matsanta al'umma ta wadda na umarci su da asuwa wurin kowace. Amma babu inda ya umarni wajen yin rawani. Saboda haka sai ya zanto cewa shi yin sa ba wajibi ba ne ba. Bai ma kai matsayin mustahabi ba. Abin da kawai malamai suke samun masa mafita suka ce idan ka sa rawani saboda soyayyar ka da annabi, dan annabi ya taɓa sawa, kai ma sai ka ji ka sa su sa baka ladan wannan soyayya. Amma duk hadisan da suka zo wajen umarni da rawani ko cewa wanda ya sallah da rawani yana da lada sama da wanda ya ba rawani, duk hadisai ne na ƙarya, ba su da asali. Jingina annabi su akai ba ɗaya daga cikin su da ya inganta.
yau matsayin alwala kuma da
Shafa ne akan sa wannan kuma idan ka riga ka daura kenan, wato ka daura shi ya zama ja'izi. Idan ka daura baka da wani ƙarin lada kan wanda bai daura ba, in baka daura ba ko baka wani hasarar lada ba. Ja'izi ne, to tunda ko ja'izi ne sai ka sai shi ke nan sai aka baka dama idan ka zo wajen shafa wajen wala ka iya shafa kan rawanin ka.
Da kuma ba na fifiko ne tsakanin mai da
A ita hula daban, ita malamai hula suna ware ta daban, cewa ita sutura ce ba kamar rawani ba. Rawani ko ƙari ne akan hula. Ka fahimta ko? Amma ita hula suka ce kamala ce. Kamala ce. Saboda duk abin da ke tabbatar da muru'a musulunci na neman mutum ya yi shi a matsayin a musulunci. Duk abin da yake karmar muru'a ya rushe wa mutum mutunci ko kuma ana son mutum ya nisanci. Sai Abdullahi dan Mas'ud yakan kasance ya zo masallaci idan ya tsawon gaba ya cika sai ya koma baya, sai dai in ya duba duba ga waye kansa ba wala sai kai fito komo nan shi sai shiga wajen.
A kwada wannan yawancin za ka a gaba da wani sukan ce mara tsaron.
Me yiwa sun ga wancan asar ne na Abdullahi dan Mas'ud? Me yiwa? Allah wa a'lam. Wannan ya ce mazi yana warware azumi, wazi baya warware azumi. Abin da ke kare azumi shine ci da sha da kuma saduwa da mace a farke. Banda mafarki kenan. Ci da sha da saduwa da iyali a farke wanda shi ke kashe shi ne ke warware azumin mutum. Amma dan mazi ya fito azumin kenan ba abin da ya shafi. Sai dai kar ka abin da zai jawo maka fitar mazi din, dan Allah kalli kar ka yi wargi da azumi kenan. Amma ba wanda ya ci azumin ka warware. An gane ko dan gado cikin sahih Bukhari ma za ga magana ta wannan girma. Cewa mani kansa baya warware azumi idan mani ya fita jikin mutum.
Saduwa da mutum shi ke warware azumi, amma ba fitar mani ba. Dan ka iya saduwa da mace zan dole mani bai fito ba, ka ga azumi da ya kare ko da bai fito ba. Ko mani na iya fitowa ba tare da saduwa da mace ba, kaga azumi na nan. A cikin saduwar mani din babu wanda da karewa azumi ko karewa ba. Ko bai da kyau ka iya mafarki da kana saduwa da mace ka fita duk ka fata jikin ka da mani, azumi ka nan ko ba nan ba abin da ya same. Amma tun da saduwar ba ta gaske ba ce ta mafarki ce, kaga azumin ka nan. A ce fitar mani ko fitar mazi ko fitar menene, duk wannan ba shi ke kare azumi ba. Fitar mani ko fitar mazi ko fitar jini daga jikin ɗan adam, a maka ƙaho ko ka ji rauni jini ya ta zuba, wannan ba ya sa ko fitar da majina, duk abin da ke fita daga jikinka, wannan ba shi ke nuna cewa azumin ka ya kare ba. Ana magana ne kan me ya shiga.
Malam, magana malamai da suke cewa ya ko kallo ko wasa ko tunani ta da wani abu ya samu ko amai da kankan.
Babu Imam Bukhari yayi ya kawo asar na ɗaya daga cikin sahabbai na kwata bayani waye yake cewa duk wanda ya tsira wa mace ido har wani abu ya fita daga jikin sa, ya ce azumin sa ne sai dai bai kyauta ba wajen kallon ta, kallo haramun ne, amma fitowar wannan abin baya lalata masa azumi. Kun gane kuke matsalar da kyau? Cewa yana da laifi daban, azumi ya lalace kuma daban, azumin sa nan kuma ya zanto kuna da laifi. Kuma ya iya yiwuwa ga wani abin ya zo kila ya lalata, zai iya a zahiri ya lalata azumi, amma kuma ba ka da laifi. Waɗannan matsaloli su ne kamata a kula da su. Ko da yana abu nasi ne ke tabbatar da shi. Galibin abu idan nasi ya zo kuma da nasi kiyasi, shi kuma kiyasi ba kowane babu yake shiga ba. Waɗansu malamai kuma a kan ka'idar ihtiyat, to ƙarƙashin ta sai su haramta ababai da dama. Ihtiyata, ihtiyata. Wannan ihtiyati ba ya da asali, in ba nasi ne tabbatar da abu ba za ka kawo shi ba ta hanyar ihtiyat. An gane ko? Na'am.
Wanda irin soja an yi wa mutuwa da aka yi ya dawo kuma har soja masa da kare ko labari ba soja masa ruwa.
Eh.
Wannan idda ta samu
Ta kaba ba? Za ka yi ta kaba. Maganganu biyu ne malamai suka yi kan matar da mijinta ya mutu ba ta samu labarin mutuwarsa ba har sai bayan wata 4 da kwana 10 ba sun wuce. Waɗanda suka ce to ai shi kenan. Dama lokacin fara huɗu ba shine daga lokacin mutuwarsa. Lokacin fara ta kaba kai shine daga lokacin mutuwarsa, yanzu shi kenan ta riga ta gama ta kaba kenan. Waɗanda suka ce a'a, ita ta kaba ai shay'un ne ta'abbudi, akwai wani jinsi na ibada ta tare ita ko ibada dole sai da niyya. Tunda za ta nisanci ado, tufafin ado kowane iri ne, za ta nisanci lalle, za ta nisanci kitso, za ta nisanci ƙunshi, za ta nisanci sabulu mai kanshi ko mai kanshi a jikinta, ko turare, duk za ta nisanci waɗannan. Nisantar waɗannan ababen kaga ibada ce, ko ka riga ta yi ta ba, za ka dole sai ta yi ta tsawon wata 4 da kwana 10. Tunda ba ka da labari za tana ci gaba da rayuwa da kowace mace take rayuwa. Sai yanzu labarin zuci daga lokacin za ta faru ta kaba har kai wata 4 da kwana 10. Wannan zancen ku shi ya fi ƙarfi sama da wancan ne.
Ko kuma wanda an kuɗi da alwala bayan ya sami da kuma yana samu alwala in ya alwala wa ainihin alwala.
Alwala ta cikakkiya, a alwala ta cikakkiya yadda ake yin alwala. Idan mutum yana da lada, yana da lada, amma alwala bai ba ta da amfanin komai wajen ka. Cewa wai kai ibada ita ba ta da wannan amfani.
To wani hadisi da yake nuna cewa in suna mutane suke alwala wannan na wanka ne.
Wannan na wanke hannu ne. Wannan na wanke hannu ne.
Ana sai kuma tambaya ta.
Sai
Kunutu na wuce.
alkunutu na wuce ci gaba.
Bayanin su da bayan ka yi ƙarshen wuce ka ji gani ko ka ɗan wanda za ka yi wannan
Kunutu iri biyu ne, ko alkunutu na wuturi ko alkunutu na wajib. Alkunutu na wajib shi da wata musiba ta sauka a gari ana alkunut. To wannan ana yi cikin dukkan sallolin farilla. Babu mace tsakanin azhar, al'asr, magriba, isha ya asuba. Kowace za a yi alkanut. To a ina za a yi wannan alkanut din na nawazil sakamakon saukar wata annoba a gari? Za a yi wannan alkanut din ne bayan liman ya dago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe. Ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada sai yi. Kuma zai karanta lafazin addu'ar a bayyane ko mamu a bayan sa ya halatta sai amin. Hadisan annabi sun nuna wannan. Amma kunut za ka yi na wuturi za ka yi ne kafin ka tafi ruku'i. Kafin ka tafi ruku'i. Wannan shine hadisin annabi na aikace. Kuma kunutun mutane ba kullum annabi ke ba, yau yau wata rana ya bari, yau wata rana ya bari. Da haka dacewa da sunna shine yau kai wata rana ka bari.
Kuma wannan hadisi ne kawai cikin ko da kake zan karanta.
Mafi kyau ka tsaya inda annabi ya tsaya.
In ka kara kuma ba wanda zai ce kai abin da ka ba da ba, sai in ka zo fa. Akwai wanda suke zuwa ba ne wajen karawa din, wajen a zo addu'ar wutri a wajen minti 40 ana yi. Wato za ka suna haka. Za ka daga hannu.
Ana kamar sallan juma'a. To sai mutum ya zo fitar da limamin da ke yana bayan har ya ɗago daga
Eh.
sai dai sai da ke
Eh.
To idan aka yi aka yi sallama, to mutum ya tashi ta yaya zai kawo?
Ai ba maganar su ko ba ne ba, daga lokacin da ka samu liman cikin alkanut sai ka san sallar da ta kuma tunda ka ga dai liman na yin wannan alkanut ne bayan ya riga da daga ruku. To lokacin da ka zo kawai me za ka yi? Za ka yi niyya da shiga sallar azhar, da niyyar azhar za ka yi da duk da shi juma'a yake kai niyyar azhar za ka cika da ita. Ka samu ladan jam'i kuma ka yi azhar. Juma'a dai baka same ta bayan ana rabon falalan juma'a ban da kai. Jam'in sallah ko ka same daraja 27. Ka fahimta da kyau? Raka huɗu zai yi liman ya sallama. Daga kai ma da shi kan. Sun da ka kuka san da kan ahli kitab ɗin nan. Dama dai wannan magana dai ana gobe wa ko an da ya
Malam, kamar da ya kasance a ya tabbatar cewa za a yi auren su
kai ne?
za a yi auren su ahalin kafin.
Eh.
To yanzu kamar ahalin kafin wanda ke biye da kuɗin wanda wani lokaci idan ko da aikin haka sauran suka ce biyu da sauran su irin wannan. To shi da cikin matsala.
A'a. Me bambanci da kan suna da?
Ba saboda in ma aka wani misali aka haɗa ko wani mutuwa da ya suna da suna
Sai da ba. Nasin Qur'ani ya sauke da duka bar ladina qalu inna Allah sun yi daɗin masu faɗa. Da nasin Qur'ani sun faɗa. Da kada kafar ladina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Wa qalat al-yahud uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sun yi daɗin masu riga sun faɗa. Ba wani bambanci tsakanin aƙida ce guda ɗaya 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 take da mutuwa. Duk wanda ya riƙe wannan aƙidar ya zama bai buge ko ba tsari a da ko a yanzu barin fata ne ko wajen fata. Kuma da mutum da wani bakake ne mu namu nan bakake ne wa ce mun da ba bakake. Mutanen Afirka gaba ɗayan su bakar fata ne kuma Kirista ne kuma da annabi kuma ya an mu'amalance su a matsayin su Kirista ne.
Yana abu da rashin mutum cewa ai waɗannan gunki na Larabawa ne kenan mu ma.
To ga gari ya so ta ne wani sai wani ya zo ne mutunci kar ba wuce gida kan sai ba larabe kar mutum ba da gida ko kaga ba zai yi ba. Allah ta wuce da ko
Malam ba ta da wannan ayar ta wani.
sai ne
To ai yanzu Allah ya kuma sun kafa ne dan haka babu da za a
yanzu wannan ayar da yake su kafirai ne sai kuma yake da wani suna. Cewa lam yakun alladhina kafaru. Sai to ne ko ne ba su